Sunana Ibrahim Mustapha, Ibrahim Mustapha Malik haka ake kirana. An haife ni a 1955, don a yanzu haka nan ina da shekaru 66 a duniya. An haife ni a wani gari da ake kiransa Birgima, nan a Kaga Local Government, kusa da Benisheikh. Shekaru na 6 ne aka ɗauke ni aka kai ni tsangaya a wani gari da ake kira Chawari, nan kusa da Gaidam. A wannan wurin aka fara karatun tsangaya, wanda ba mu yi lokaci da yawa ba a lokacin, saboda a ƙasar ta yi fama da wani fari wanda babu abinci ma, ina jin a ƙasan Borno ma gaba ɗaya. Ina jin wannan a wajejen shekara 1961 ne. To saboda haka a inda muke ɗin nan ya zama babu abinci, sai aka maida mu garinmu Birgima ɗin kenan. Sai aka canja mun malami, wani wanda ake kiransa Malam Bukar Yalama. A wurinsa na yi ta karatu wajen shekara ɗaya. Daga nan shi kuma da ya tashi zai tafi, zai koma garinsu, sai aka sa ni hannun wani malami da ake kiransa Malam Abba. Shikenan sai iyayena suka roki shi malamin, suka ce mu za mu je Makka, irin tafiyan kafa ɗin nan, mu za mu je Makka, to yanzu za mu tafi da yaron. Sai shi yaron nan fa yana da ƙoƙari, ku bashi ya karatu mana. Sai ya ce a amma karatu zai yi a can a Sudan zai yi, amma ba a nan ba. Shikenan sai aka ɗauke mu 1968. To shikenan babana sai ya kira wani malami a wurin, a garin akwai wani malami, wani ina jin Dogon Dibba ne ake kiransa garin, wani gari ne ƙarami haka, Hausawa ne a ciki. To shikenan sai babana ya samu wannan malamin ya ce zan roke ka an zaka karantar da yaro na. Malamin sunansa Malam Mulla. Ya ce a ai dama abin da muke so kenan. Shikenan sai ya fara karantar da ni. To a wurinsa na yi karatun littattafai irin na gida ɗin nan, irin kamar su Kawa'idi Salati, irin su kamar Izziya da Ashmawi, wayannan kanan littattafai a wurinsa na yi karatu. Sannan kuma bayan kamar shekara ɗaya da wani abu, shikenan sai muka bar wannan garin da sai malami na yake, sai muka koma wajen gari da ake kira Gadarif. Amma daga baya da aka koma Khartoum, sai akwai wani abokina kuma malami ne kuma abokina ne, ana kiransa Bukar Abbaye. Shi a wurinsa ba karatun littattafai na gida na yi ba, turanci ya karantar da ni. Ya ce fa duniyan yanzu ya kamata ka san wani abu a turanci. Daga nan bayan nan sai kuma sai muka koma muka wuce Saudiya. To amma a Saudiya ban samu na zauna a gaban malami da musamman a ce wannan malami na ba, sai dai kuma amma duk inda aka ce akwai lecture ko wani abu ana karantarwa a masallatai, to baya bar ni. Ba wani satin da zai zo wanda ban je na zauna a gaban wani malami, amma ba da sunan shi malami na ba, da sunan sauraron karatu. To a haka na karu da yawa a Saudiya ƙwarai da gaske, a garin Jidda musamman. Na farko Sheikh Muhammad Abaji, Allah ji kanshi, wannan anan a Najeriya kenan. Na biyu Malam Mulla, wanda yake na yi karatu littattafai kanan littattafai da yawa a Sudan a wurin shi. Na uku Malam Dogo Mai, wanda shi rasuwansa ma bai jima ba. Waɗannan su masauran ma alhamdulillah, domin malamai na sun kasu kashi biyu ne. Malamai wanda ya zama nizamiya, na je na zauna makaranta na yi karatu abin nan grade 2, diploma zuwa degree zuwa masters. Wa'annan dukansu malamai na gaskiya ban san wane ne ya fi wane tasiri ba, amma dai haka malamai haka dai, wanda yanzu garin nan in ka tambaya waye malaminka ko kuma Ibrahim Mustapha almajirin waye ne, kowa zai ce almajirin Sheikh Abaji ne. Amma akwai malamai na da yawa wanda na yi irin karatun da na yi a gabansu kamar yadda na yi karatu a gaban Sheikh Abaji. Wannan suna da yawa, sai dai ko in ɗauki ɗaya. Yawwa, na farko a lokacin da Muke Sudan. Ni ƙarami ne a lokacin. Na dai shekaru na dai alhamdulillah sun kai 18 kaza kaza. To a wannan lokacin mutane kowa yaro in ya kai shekarunsa haka yana so ya yi aure, musamman ƙaramin matashi irina yana so ya yi aure. To amma gaskiya ni ban yi tunanin zan yi aure ba kaza kaza, sai babana ya kira ni ya ce kaga yar malam wani, sunan sirkina wanda aka aurar min da yarsa shine Alayi Malam. Ya ce yar malam Alayi Malam za a aurar da kai, yanzu mun yi magana da babansa, ka je ka shirya za ka yi aure. To gaskiya irin farin ciki na yi ba ƙarami ba ne gaskiya. To alhamdulillah kuma da aka muka yi wannan auren, yara da yawa kuma Allah ya bani da dukansu, kuma wayansu sun rasu, wayansu ga sunan yawa suna da yawa. Wannan a rayuwar kenan. Farko bari dai mu ɗauki ɗaya, shi ma a Sudan ɗin ne. Wato muna zaune a wani gari da ake kira Sinar. To shikenan sai na irin na yaranta, sai na bar inda iyayena suke, sai na shiga duniya. Na je Wad Madani, daga Wad Madani shikenan sai na wuce Khartoum. Zuwa Khartoum ɗin kuma kobo da ya ban da shi, ni ban sani ba, na yi tsammanin daga Khartoum zuwa daga Wad Madani zuwa Khartoum wani wuri ne mai kusa. To wallahi da na tashi da safe ƙarfe 6 na fita, ina ta tafiya, ina ta tafiya, kuma kobo da ya babu aljihuna, tafiya da kafa. Ina ta tafiya ƙarfe 15, ƙarfe 12, ƙarfe 2, ƙarfe 3 magariba. A daji na kwana inda ba kowa, a daji ma'ana na kwana. Na kwana da gari ya waye sai na fara tafiya. Ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya. To na yi bakin ciki ƙwarai da gaske. Ina tafiya sai na kai lokacin da mota tana bin a bayana tana min fon, wallahi ban ji ba. Ga yunwa ga bakin ciki, don me na bar inda iyayena suke. Mota tana min fon ban ji ba. To sai kawai na ga wani haka, wani sanda haka a gabana haka. Na ce kai, sai shi ya walad wakhir, me ina zaka? Na ce Khartoum. Ya ce Khartoum wala maut? Anta mashi maut ma Khartoum. Khartoum gaddari haka, gaddari kida. Na ce to ni ban san inda Khartoum yake ba. To shikenan wannan abu da wannan motan ya wuce, wannan daidai kamar ƙarfe 12. To sai wata mota ta zo tana ɗauke da kaya, sai aka ya tare ya ce ku ɗauka wannan ku kai shi Khartoum ku jefar. To ƙarfe 12 muka na hau mota, sai wajen ƙarfe 5 na yamma muka samu zuwa Khartoum. To gaskiya bakin ciki nawa yayi yawa a wuri. Eh alhamdulillah jikoki da tattaba kunne ma yana da su. To amma matan a yanzu haka ɗin ɗaya ne, da ina da biyu da tara su. To alhamdulillah to yanzu ɗin na da ɗaya, sannan kuma ina tsammani ma ɗayan zan rasu. Ina jin haka ne saboda yanzu girma ya fara zuwa min. Saboda haka alhamdulillah bari dai in yi ƙoƙari in kokarta in riƙe wannan ɗin tukunna, Allah ya taimake ni. Sannan kuma ‘ya'yana alhamdulillahi ina jin sun kai su wajen 10. Ina da tattaba kunnuwa watakila abin nan jikoki watakila sun kai kaman kusan 20. Kuma tattaba kunnuwa ina jin sun kai su ma yanzu haka dai kam za su kai kaman 10 wani abu. Ni yanzu haka saboda yanayin jikina wayansu ce a kana da uric acid, kana da wani menene menene alsa da wane wane, duk suna nan sun taru sun zo. Saboda haka yanzu ni abinci na alkama da dawa a haɗa a nika su, sannan da kuma miyan kuka, abin da nake ci kenan. Babban buri na Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ‘ya'yana su ma su samu gwargwado irin ilimi Gwargwado na wanda za su taimaka wa addini, waɗanda kuma za su iya su zauna tare da mutanen kasansu lafiya lau, kuma Allah ya sa mu cika da imani.